Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
Atiku ya yi kakkausar suka ga gwamnatin tarayya kan zargin sauya dokokin haraji a Najeriya. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya yi martani mai zafi kan ƙin amincewa da hukumar INEC ta yi da shugabancin Turaki. Gwamnatin jihar Kano na nazari domin samar da wani shirin sa ido kan iyakokin arewa maso yamma don magance ayyukan ta'addanci. Sannan za a ji yadda gwamna Inuwa Yahaya na can jihar Gombe ya amince da korar wasu hadimansa a bisa zargin zarafin wani kansila. A ƙetare kuwa, kotun koli a can ƙasar Brazil ta baiwa Bolsonaro damar barin gidan yari domin yi masa tiyata. Domin sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sannan mu da sake kasancewa cikin labaran barka da asuba. Yau take Laraba, 3 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Disamba na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin tarayya da sake yin sabon gyara ba bisa ƙa'ida ba ga dokokin haraji na Najeriya bayan majalisar tarayya ta riga ta amince da su. Dan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 ya bayyana wannan zargi ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a baya. Atiku ya bayyana sauye-sauyen da ake zargi an yi bayan amincewa da majalisa ta yi a matsayin wani babban laifi na karan tsaye ga kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma barazana ga tsarin demokuraɗiyya. Ya bayyana cewa sauye-sauyen sun baiwa hukumar haraji damar tilastawa da majalisar bata amince ba a wancan lokaci, tare kuma da ɗora nauyin kuɗi mai tsanani akan 'yan ƙasa da kuma 'yan kasuwa. Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki SAN ya soki hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC akan ƙin amincewa da shugabancinsa. Wannan na zuwa ne bayan da INEC ɗin ta ƙi amincewa da buƙatar kwamitin da ya fito daga babban taron jam'iyyar da aka gudanar a Ibadan, bisa dalilai na cewa akwai wata ƙara a gaban kotu da ke gudana sakamakon takaddamar taron. INEC ta bayyana cewa batun na gaban kotu ne, don haka ba za ta ɗauki wani mataki na gudanarwa ba da zai shafi hukuncin da kotun za ta iya yankewa akan shari'ar. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar dai ta PDP bisa jagorancin Turaki na samun goyon bayan gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana dalilan da suka jawo rarrabuwar kai tsakaninsa da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda ya kasance tsohon abokin siyasarsa. Da yake jawabi ga 'yan jarida a jiya, Makinde ya zargi Wike da yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu alkawarin cewa zai tabbatar da ganin jam'iyyar PDP ba ta zama barazana ba ga shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta 2027. Ya bayyana cewa wannan alkawari ne ya zama sanadin rarrabuwar kai tsakaninsu, yana mai zargin cewar hakan na iya mai da Najeriya zuwa tsarin jam'iyya ɗaya. Sai dai cikin wani martani na gaggawa, Wike ya musanta zargin, yana mai bayyana cewa Makinde na amfani da sunansa ne wajen yakar shugaban ƙasa Bola Tinubu, tare kuma da cewa korafin da gwamnan ya yi ya samo asali ne daga sanadin da aka naɗa Adebayo Adelabu a matsayin minista daga jihar Oyo maimakon wanda Makinden ya fi ƙauna a naɗa mukaman. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya ranar 21 ga watan Fabrairu na 2026 domin gudanar da zaɓen cike gurbi na mazaɓar Ahoada ta Gabas ta biyu da kuma Khana ta biyu a majalisar dokoki a jihar Rivers. Shugaban kwamitin wayar da kan jama'a da yaɗa labarai na hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Muhammad Haruna, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar. Ya ce an yanke shawarar ne bisa tanadin sashi na 116 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya baiwa INEC ikon saita ranaku da za a gudanar da zaɓukan cike gurbi domin a cike guraben majalisar dokokin. Gurbin Ahoada ta Gabas dai ya biyo bayan murabus ɗin Edison Ehie, wanda ya kasance tsohon shugaban tsagi na majalisar dokokin jihar Rivers, bayan yarjejeniyar sulhu da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta domin kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya daɗe yana faruwa a jihar Rivers.
Anan kuwa, gwamnan jihar ta Rivers Siminalayi Fubara ya karɓi mambobin majalisar tarayya da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Yanzu a yanzu dai mambobi guda 11 ne na majalisar tarayya suka fice zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP, yayin da ɗaya ya fice daga jam'iyyar Labour zuwa jam'iyyar ta APC. A wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan harkokin yada labarai Boniface Onyedi ya fitar, Fubara ya bayyana cewa sauya shekar ya tabbatar da matakin da ya ɗauka tun da farko na komawa APC. Ya ƙara da cewa hakan ya nuna ƙudurin ci gaba na jihar Rivers da kuma ƙasa baki ɗaya. Shi kuwa tsohon ministan yaɗa labarai da raya al'adu Lai Muhammad ya kare matakin dakatar da Twitter wanda ya koma X a yanzu a Najeriya zamanin mulkin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya bayyana cewa yarjejeniyar da aka cimma daga baya ta kamfanin kafar sada zumuntar ta halatta matakin da gwamnatin Buhari ta ɗauka a wancan lokaci. Lai Muhammad ya bayyana hakan ne a jiya yayin wata hira a cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels, inda ya bayyana cewa sharuɗan da aka gindaya sun yi daidai da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Gidauniyar Abba Aliyu ta bayar da tallafin kuɗi ga matasan jihar Kano a fannoni kamar su hanyoyin samar da makamashi na zamani da kuma fasahar zamani da na'urar adana sanyi da harkokin jigilar kayayyaki a zamanance domin magance wasu ƙalubale. An kuma ba su tallafin domin haɓaka kasuwancinsu bisa basirar da suka samar. Tallafin ya biyo bayan taron baje kolin fasaha na Dabo Hackathon, wanda wani ƙalubale ne na kirkire-kirkiren fasaha ga 'yan asalin jihar Kano da gidauniyar ta Abba Aliyu ta shirya tare da haɗin gwiwar wata cibiya, wato tare da haɗin gwiwar wata cibiya da ke samar da wutar lantarki. Manajan daraktan na hukumar samar da wutar lantarki a karkara, Abba Aliyu, wanda ya zama wanda shine ya kafa gidauniyar, ya bayyana cewa waɗanda suka lashe gasar sun samu kuɗi da ya kai naira miliyan 1.500,000, yayin da waɗansu suka samu naira miliyan 3 wanda suka kasance kan gaba a samun nasarar. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin da aka zaɓa a bisa baje kolin fasaha tasu da suka yi sun tabbatar da cewar za su ƙara faɗaɗa tunani domin inganta abin da suka samar. To har yanzu dai a cikin labaran na Barka da Asuba, al'ummar garin Kumbo da ke karamar hukumar Gabasawa a jihar Kano sun yi zargin cewar an fara sharewa tare da sayar da dajin Kumbo, al'amarin da suka bayyana cewa yana barazana ga muhalli da kuma rayuwarsu. A wata ziyara da Arewa Rediyo ta kai garin, an tarar da cewar an sare wani bangarori na dajin tare da sare itatuwa masu yawan gaske daga cikinsa. Mazauna yankin na Kumbo sun bayyana cewa tsawon watanni 6 suna ƙoƙarin ganin shugaban ƙaramar hukumar ta Gabasawa domin gabatar da kokensu, amma hakan bata samu ba. Al'ummar sun bayyana cewa rashin samun amsa daga hukumomi ya tilasta musu roƙon gwamna Abba Kabir Yusuf don kai musu ɗauki akan matsalar.
Tunda muka shigo mu ba wanda muka ba wa ko da taku ɗaya ba wanda zai ci.
Kawai he mutane muka ga sun zo suna karce, suna sa a katafila da komai, ana nome gurare, bishiyoyi a dajin nan da wallahi aka ce ka lissafa baka isa ba, amma bishiyoyi duka an sare komai da hamada ta so kwararo mana amfanin mu ma mu na gonakin namu ma ya daina kirki.
Muna kukan jeji da aka kakkarɓe mana, babu da makiyaya wanda yake za mu yi ɗan kiwo koya ɗan ƙarami ma kaɗan. Gwamna ya dubi kukanmu na Fulani, babu yadda za a ko akwai aka saki kai kiwo a jejinmu, ko burtali ba mu da shi.
Ba kuma mu da hanyar da za mu je mu ga gwamna. Tsawon wata 6 kenan an hana mu dama mu zauna da ciyaman don mu tattauna akan wani daji namu.
Sai dai yayin da Arewa Rediyo ta tuntuɓi shugaban karamar hukumar ta Gabasawa, Pharmacist Sagir Usman Abubakar, ya musanta zargin sayarwa ko mallaka wani sashi na dajin na Kumbo ga kowa. Ya kuma bayyana cewa babu wata yarjejeniya ko amincewa da aka bayar ga kowa don amfani da dajin, inda ya gayyaci wakilai guda uku daga cikin al'ummar garin Kumban domin tattaunawa ta musamman dangane da matsala a yau Laraba.
Tunda muka shigo mu ba wanda muka ba wa ko da taku ɗaya ba wanda zai ce wa karamar hukuma ta ba shi ƙasa taku ɗaya. Umarni ne gwamna ya bayar cewa a je a bincika gun da aka sayar ba bisa ka'ida ba, ya yi rubokin ɗin wasu filayen gwamnati da aka bayar. Binciken da muke kenan, ba wanda ya zo officially ya same mu ya raising concern, kuma akwai hanyoyi da dama da za sanar da karamar hukuma sun ga wani abu. Ina ba wani wanda ya zo officially ya gaya mana akwai wani damuwa a wajen gaskiya.
To har yanzu a cikin labaran na barka da asuba, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da sallamar wani hadiminsa Adamu Abdullahi Danko a bisa da kuma waɗansu masu riƙe da mukamai guda uku. Matakin dai na korar waɗannan hadamai na gwamnan jihar ta Gombe sun biyo bayan zargin da ake na cin zarafin Honorable Abdulrahman Abubakar Sharif, wanda ya kasance kansila da ke wakiltar mazaɓar Shamaki a can ƙaramar hukumar Gombe da ke jihar. Wani bayanin hakan na kunshe cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da kula da harkokin 'yan jarida na gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, Ismail Uba Misili, ya fitar a jiya. Ana shan labaran barka da asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula, sannan kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
A daɗe ana yi sai gaskiya, ina ma abota sayan kayayyakin sawa 'yan yayi na zamani masu kyau da inganci na gani na faɗa, da suka haɗar da manya da ƙananan atamfofi, shakallo, lace lace material na mata masu design iri-iri, shaddoji 'yan London abin tunƙaho, har ma da shaddoji 'yan China gagara gasa. To albishir a gare ku, domin kamfanin Mai Taki General Enterprise ya shirya don share muku hawayenku, ya muku tanadin dukkanin kayayyakin sawa na mata kowane iri don fita kunya. Ma'ana, an tanadar muku kayayyakin da ba a ko ina za ku ga irinsu ba, a kyau, inganci da kuma sauƙi. Original kayayyaki na manya, matsakaita da masu ƙananan ƙarfi. Mai Taki General Enterprise kenan, bangon kayayyakin sawa, duk wanda ya jingina sai ya fita kunya. Mai Taki General Enterprise na shop number 1, gidan Ibrahimawa, titin IBB, daura da Sani Abacha Stadium, kasuwar Kantin Kwari a birnin Kano. Ko a kira mu akan 08109403085 ko 08137514980. Mai Taki General Enterprise, a kayan sawa mun wuce gaba.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Tari Ishak Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Allah isa i zama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta kuma wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
To madalla, yanzu labaran na barka da asuba zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya samu izinin wucin gadi na fita daga gidan yari domin a yi masa tiyata ranar Kirsimeti. Bolsonaro na zaman hukuncin ɗaurin shekara 27 a gidan gyaran hali ne bayan da kotu ta same shi da laifin shirya yunkurin juyin mulki bayan shan kayi a zaɓen shugaban ƙasa na 2022. Alƙali Alexandre Moraes zai ya amince da buƙatar a ranar Talata, inda ya ba da damar mayar da Bolsonaro daga gidan yari zuwa asibiti a ranar Laraba domin yin aikin tiyata ta rashin lafiyar da ke damunsa, kamar yadda aka tsara ranar 25 ga watan Disamba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, gwamnatin tarayya ta ba da umarni na ƙara tsorara matakan tsaro a dukkanin rijiyoyin man fetur da ke yankin Ogoni domin tabbatar da ganin cewar an kaucewa dukkanin wata matsala ta malalar mai a yankin na Ogoni da ke jihar Rivers, da kuma hana ayyukan barnatarwa ko lalata muhalli. Gwamnatin tarayyar ta kuma yi alkawarin ganowa tare da gurfanar da dukkanin waɗanda ke da alhaki na malalar mai a filin Yorka da ke yankin Kafen A ƙaramar hukumar Khana ta jihar Rivers. Mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga shugaban ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana hakan ne yayin da yake jagorantar tawagar gwamnatin tarayya domin tantance girman barnar da malalar man ta haifar a yankin na Ogoni.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta doke Tanzania da ci 2-1 a wasan buɗe gasar kofin ƙasashen Afirka AFCON ta 2025, duk da rinjaye amma da ɓarar da damarmaki da dama na cin ƙwallaye. Semi Ajayi da Ademola Lookman ne suka ci ƙwallaye ɗaiɗai da suka baiwa Super Eagles ɗin dukkanin maki guda uku a wasan na jiya Talata. Nasarar ta baiwa Najeriya damar zama kan gaba a rukunin na gasar ta AFCON. Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko an ji cewa Atiku ya yi kakkausar suka ga gwamnatin tarayya kan zargin sauya dokokin haraji na Najeriya. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya yi martani mai zafi kan kin amincewa da hukumar INEC ta da shugabancin Turaki. Gwamnatin jihar Kano na yin nazari domin samar da shirin sa ido akan iyakokin arewa maso yamma domin magance ta'addanci. Sannan an ji yadda gwamna Inuwa Yahaya ya sallami waɗansu hadimansa bisa zargin su da cin zarafin wani kansila. A ƙetare, kotun kola a Brazil ta baiwa Bolsonaro damar barin gidan yari domin yi masa tiyata. Dole a sa kashi a garar manya. Dole a sa kashi a garar maiya, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Dole a sa kashi a garar maiya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya na wannan rana. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.